Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 41. Tabbas ya san da sa hannun Zahara a lokacin da ya manta da Aisha na wani lokaci. To amma me laifin Yusra a ciki? Ya ɗaga fuskarsa ya gyara zamansa. In dai Aisha tana son zama da shi, dole ne ta zauna da yaransa gaba ɗayansu. Kuma zai yi iyayensa wajen ganin hakan ya faru. Ko babu komai yana son ta sosai, kuma a iya tunaninsa ita kaɗai ce macen da za ta zauna masa da yaran tsakani da Allah, babu cutarwa. Ya tabbatar ba ta da mugunta kuma ba ta da shari. Hasali ma zai iya cewa idan dai magana ake ta tarbiyyar yara, ta fi Zara iyawa, saboda yadda ya ga mu'amalarta da yaranta da kuma yadda take kula da Rukayya. Ba zai taɓa rabuwa da Aisha ba, ko ba zai ƙara aure ba. Ita ɗin ce dai za ta haƙura ta zauna masa da yaran. Yana nan zaune ya jiyo motsin su Sumayya suna shigowa, sun dawo daga Islamiyya. Yana matuƙar tausayin yaran, kuma tabbas ya san suna buƙatar uwa kamar Aisha. Yana fatan kafin gari ya waye ta farka daga mafarkin da take yi, ta tattaro kayanta ta dawo gidan. A guje su Sumayya suka shigo gidan, suna ta murna saboda sun zata su samu Aisha a gidan. Yusra ce kawai a falo. Ba tare da ko sallama ba Sumayya ta dube ta tace, "Ya Yusra, Anta Aisha tana nan?" A gajarce ta amsa, "Ba ta nan." A daidai na Rukayya ta shigo falon, bayan ta yi wa Yusra sallama ta sanar da ita sun dawo. Kai tsaye ta wuce ɗakin da aka gyara Aisha ta tura ƙofar. Babu komai a ɗakin, da haka ta mai da ƙofar ta rufe, sannan ta wuce ɗakinsa na ƙasa. Yusra da ke zaune akan dainin ta bi bayanta da harara sannan ta yi tsaki, wanda Rukayyan ta ji, amma sai ta kawar da kanta. Tana shiga ɗaki ta ajiye jakarta ta canza hijabinta. Ummi da ke zaune a gefen gado bayan ta ajiye ta jakar ta ce, "Yayi Rukayya, antin bata da nan ba. Gidanta zaki je?" "Eh, zan je in gani ne. In ta shirya sai in taya ta ɗebo kaya." Ta miƙe ta nufi kwandon kayansa tana faɗin, "Bari in sa hijabi mu je. Mu sulale mu bar Sumi, na ji ta haye wajen Abba." Suka yi dariya a tare. A daidai na Yusra ta shigo ɗakin, ta dubi Rukayya ta ce, "Kuma ina za ku je, kuke ta wani gyara hijabai?" A gajacce Rukayya ta bata amsa, "Gidan Anta Aisha." Dogon tsakin da Yusra ta ja, shi ya sa Rukayyan ta dube ta. Ita kuwa Ummi a take ta fara ƙoƙarin cire hijabinta don tana shakkan Yusra. Cikin izgilanci Yusran ta matsa gaban Rukayya, ta ce, "Babu inda za ku je wallahi. Ke wace irin mara tunani ce Rukayya? Uwarki ta mutu, amma ko sati 2 ba a baki fara karya dokokin da ta shimfiɗa miki lokacin tana raye? Iya biyayya ki da momin kenan? Dama jira kike ta mutu ki koma wajen maƙiyarta? To wallahi biki isa ki je wajen masharanciyar matan nan ba. Ke kenan saboda tsabar baki kishin momi, kullum ki kwashe mata yara ki kai su inda ta hana ki zuwa? Sai ka ce mai kwakwalwar kifi? To yau babu inda za ku, tunda uwar taku nan za ta dawo. Sai cikin takaici idanta yana fitar da kwalla, ta matsa kaɗan za ta shige ta gefen Yusra, amma Yusra ta tare ta. Ta sake matsawa, Yusran ta sake tare ta tana faɗin, "Malama ki cire wannan hijabin, ki zauna babu inda za ki je. Lallai yau da momi za ta dawo duniya da ta yi mamakin yadda kika manta da ita, kike ƙoƙarin ki sake uwa." Kafin ta gama faɗin abin da ta yi niyya, Rukayya ta dage iya ƙarfinta ta tunkuɗa ta. Ta yi taga-taga, saura kaɗan ta kai ƙasa. Ta dafe ƙofar ɗakin ta tsaya tana kallon Rukayyan da mamaki. Cikin ƙunar rai ta ce, "Kan bala'i! Wato saboda matan nan ta gama da ke, ni kike turiya saboda baki da kunya. Kuma kin ga babu idan momi ko?" A fusace ta nuna ta, yayin da ita kuma Rukayyan take tsaye ta naɗe hannayenta a ƙirji tana faɗin, "Babu ruwanki da ni Yusra. Ki fita a harkata. Zan je na tambayi Abba, in ya ce kan na je sai na fasa. Amma ke biki isa." Kafin ta rufe bakinta Yusran ta ɗauke ta da mari. A take ta dafa kumatunta tana huci. Kafin ta yi wani tunani ta zara hannunta ita ma ta gaura Yusran mari. Da gudu Ummi ta fice tana kuka ta haye sama don ta kira Abba. Yusra ta ca kuma wuyan hijabin Rukayya. Cikin zafin nama Rukayya ta fusge ta tunkuɗe Yusran, wadda ta faɗi ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba Rukayyan ta bi ta ƙasa ta haye kan ruwan cikinta, tana ta kai mata duka ta ko'ina. Duk wani ɓacin rai da Yusra ta daɗe tana cizguna mata da shi tun kafin rasuwar Momi ya dinga dawo mata. Da haka ta rufe ido tana ta faman kai mata duka. Ganin abin ya yi yawa, ya sa Yusra ta fara ihu tana ƙoƙarin ture Rukayya daga kan cikinta, wanda ta gagara. Kamar ma ƙara Rukayyan ƙarfi take. A daidai nan Abba ya banko ƙofar ya shigo, Ummi da Sumayya suna biye da shi. Da ƙarfi ya fincike Rukayya daga kan Yusra, wanda idanta ya rufe. Ta fusge daga riƙon da Abba ya mata tana huci.
Ba tare da ɓata lokaci ba ya gaura mata mari wanda ya dawo da ita cikin hayyacinta. Ta dafe kumatun tana kallon shi da Yusra tana fitar da hawaye masu zafi. Da gudu Sumayya ta fice ta nufi bayan gida inda Jummai da Nana suke wanki don ta kira wasu. Abba ya tsuguna akan Yusra ya kama ta ta miƙe tsaye yana nuna Ruƙayya yana faɗin, "Wannan wani irin rashin hankali ne, Ruƙayya? Ya yake kike wa irin wannan dukan kamar kin samu wata jaka?" Ta sunkuya da kai hawayenta na ɗiga yayin da Abban ya tallafa kafaɗa Yusra yana ƙoƙarin ya zauna da ita akan gado. Yana duba fuskar inda bakinta ya fashe yake fitar da jini. "Baki da hankali, Ruƙayya. Kalli yadda kika ji mata ciwo. Fita ki je ɗaki na ki jira ni, kuma ki daina wannan kukan, dan sai jikinki ya gaya miki." Ya zauna da Yusra a gefen gado yana share mata hawaye yayin da Ruƙayya ta ja kafa ta fito daga ɗakin. Tana fitowa ta ci karo da Sadiku yana shirin shiga ɗaki, wanda shigowarsa kenan yana ɗauke da jakar kwamfutarsa. Ya sha gabanta ya dafa kafaɗarta da mamaki a fuskarsa yana tambaya, "Ruƙayya, me ya same ki?" A nan Jummai ta shigo da gudu, Nana da Sumayya suna biye da ita. Suka tsaya inda suka ga Sadiqun yana tambaya. Sumayya ce ta bashi amsa, ta ce faɗa suka ita da yayi Sura, shi ne yayi Ruƙayyan ta zane yayi Sura. A nan Ruƙayya ta faɗa jikin Sadiku ta fashe da kuka. Ya dafa bayanta yana ba ta haƙuri. Jummai ta wuce shi ta shige ɗakin. Ta tsuguna a gaban Abba tana faɗin, "Subhanallah. Muna can ni da Nana muna wanke uniform. Ashe faɗa suke yi haka. Yayi, me kika ga ya ƙanwata ke fusata ta haka? Bari na samu ruwa a wanke bakin." Abban ya ce, "Yauwa, wanke mata. Ina zuwa." Yana fitowa ya ci karo da Sadiku yana ba Ruƙayya haƙuri. Ya dube su ya ce, "Ba ce miki ne ki je ɗaki na ki jira ni ba? Mara kunya, fitsararriya." Ya mai da dubansa ga Sadiku yana faɗin, "Ƙyale ni da ita. Shiga ka ga yadda ta kama ‘'yar uwarta da duka sai ka ce mara hankali." Cikin damuwa Sadiku ya ce, "Abba, Yusra ce fa ba ta da gaskiya." Abban ya harare shi ya ce, "Gafara ka bani waje malam. Ka ga abin da ya faru ne? Zaka ce Yusran ba ta da gaskiya? Ka shiga ka ga yadda ta yi wa Yusran duka. Wuce ki je ki jira ni a sama." Ta ja kafa ta wuce tana shashshekar kuka, shi kuma Sadiku ya wuce ɗakinsa. A hankali Abba ya ja kafa ya ƙarasa kan dining ɗin ƙasa, ya zauna ya dafe kai. Wannan wace irin masifa ce? Yaran da ba su taɓa yin faɗa irin wannan ba? Me yasa Aisha ta yi masa haka? Da tana gidan nan ai da hakan ba za ta faru ba. Jummai ta fito daga ɗakin ta same shi a zaune. Ta rage tsawo ta ce, "An wanke fuska Alaji. Ciwon ma ai bai yi tsanani ba. Yarinta ce take damun su. Gashi yayi ta iya tsokana. A yi haƙuri a yi warƙayya a hankali." Kai kawai ya ɗaga mata, ta tashi ta wuce kicin tana riƙe da hannun Sumayya. Jima kaɗan shi ma ya tashi ya haye saman zuciyarsa a jagule. Ba a jima da idar da sallar magariba ba, ta tsaya a bakin gate ɗin gidan. Ta matsa hon don ta san Abdullah yana nan. Kafin ta danna na biyu ya leƙo, yana ganin ta ya koma da murna ya buɗe gate ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba ta tura mota cikin farfajiyar gidan. Ta samu guri a cikin garejin gidan ta ajiye motar ta, yadda duk wanda ya kalla ya san mota a nan za ta kwana. Tana fitowa daga motar ta miƙa Abdullah mukullin mota, ta nuna masa akwati a bayan mota, ta ce shi kaɗai zai ɗauko, ya bar sauran kayan sai daga baya. Kamar mara gaskiya ta shiga gidan da sallama. Hajiya, Anti Uwani da Farha suna zaune a falon. Da gudu Farha ta miƙe daga kusa da Anti Uwani, ta rungume mamanta tana mata sannu da zuwa. Kafin ta gama amsa, Abdullah ya shigo da akwatin ya nufi ɗakin Anti Uwani da shi. Ita ma Farha ta dubi Aishan tana murmushi, ta ce, "Mama, kwana zaki na kai miki jakarki ɗakin mu ko?" Ta ɗaga mata kai, a take ta bi bayan Abdallah. Ta ƙarasa cikin falon ta zauna akan kafet daga gefen Hajiya, wadda take zaune kafafunta a miƙe. Ta gaida Hajiya, sannan ta juya ta gaida Anti Uwani. Hajiya ta dube ta fuskata da alamar tambaya. Ta ce, "Lafiya dai da magariban nan? Kuma na ga ana kwana zaki kina ɗaga kai." Ta ɗan yi murmushin yaƙe ta kawar da kai, saboda yadda kallon da su biyu suke binta da shi, yasa take jinta kamar wata mai laifi. Ta ce, "Kwana zan yi Hajiya, sai gobe zan tafi." Cike da mamaki Anti Uwani ta ce, "Ikon Allah, to wa kika bar wa gidan da yaran?" "Suna can anti, ai akwai mutane a gidan." Ta miƙe da hanzari tana faɗin, "Bara in je in yi sallah, ko magariba ban yi ba, gashi na an fara kiran isha." Ba tare da ta saurari abin da za su faɗa ba, ta bar wajen da sauri ta shige ɗakin da yaran suka shiga da kayanta. Hajiya ta dubi Anti Uwani ta ce, "Kin ga yarinyar nan dan Allah. Guduwa fa ta yi. Tabbas wannan zuwan nata akwai dalili." Anti Uwani ta ce, "Bar ni da ita, bari ta idar da sallah na ji abin da ya kawo ta." Har aka ci abinci aka yi sallah isha tana ɗaki. Babu wanda ya neme ta. Sai dai Anti Uwani ta zuba abinci ta ba Farha ta kai mata ɗakin. Da yake tana tattare da yunwa, ta ɗan taɓa tuwo. Ta mayar ta rufe kwanukan, ta wanke hannunta a ban ɗakin da yake cikin ɗakin, sannan ta da ta kishingiɗe akan gadon Anti Uwani.
Bata daɗe da zama ba Anti Uwani ta turo ƙofa ta shigo. Bayan Aisha ta amsa sallamata, ta wuce ta zauna a gefen gadon. Yayin da Aisha ta gyara zama, ta janye ƙafafunta. Bayan Anti Uwani ta zauna ta dubi Aisha, sana haɗa ido ta sunkuya da kanta, yayin da Anti Uwani ta yi murmushi. Ta ce, "Kya ji kunya mana Shatu." To ya aka yi? Dan dai wannan zuwa na san ba na lafiya ba ne. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci. Anti Uwani tana sauraron ta, ita kuma tana kallon hannunta tana tunanin ta inda za ta fara. Jima haka ɗan ta gaji da yadda Anti Uwani take kallo da sauraron ta. Ta buɗe baki da kyar ta ce, cewa yawai idan na zauna a gidan zaman kaina nake, shine na taho. Mamaki Anti Uwanin ya ƙaru. Ta gyara zama ta ce, "Ban fahimce ki ba fa. Yusufan ne ya ce wai zaman kanki kike yi ko kuwa? Ki min bayanin yadda zan gane." Ta ɗan muskuta ta fara wa Anti Uwanin bayanin abin da ya faru akan umarnin da ya bata na koma gidansa. Har zuwa inda ya ce idan bata koma ba, zaman kanta take yi ba zamansa ba. Ta ƙara da shi ne na taho. Mamakin Anti Uwanin ya sake ƙaruwa. Domin duk wannan bayanin da Aisha ta ɗauki lokaci tana yi, ƙara kulle mata kai kawai take. Ta kasa gane dalilin da yasa ita Aisha ba za ta koma wajen yaran nasa ba. Ta ce, "A'a, to ai dole ya ce zaman kanki kike yi Aisha. Matan nan ta mutu fa. Me yasa ke ba za ki bi umarninsa ki koma gidan ki kula masa da yaran ba? Wannan ai kowa ma ya san haka ce za ta kasance." Nan ta fayyace wa Anti Uwani dalilan da suka sa ba za ta riƙe masa Yusra da Nana ba. Ta ba ta misalan wasu daga cikin abubuwan da Yusran ta yi mata. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci. Anti Uwani ta ce, "Kina da gaskiya Aisha. To amma fa gaskiya bana jin akwai wanda zai saurare ki. Kowa cewa zai yarinya ce, in an tsawatar mata za ta daina. Amma ni na fahimce ki sosai. Rayuwa a ce mutum zai ta fama da rigima daga wannan sai wannan, kuma tsakaninki da miji kullum sai fitina? To ai shi ne, kuma ni Allah bai ɗora min zama da yaransa ba. Ya kai su dangin uwarsu mana, ko kuma ya auro wata ta riƙe masa su. Amma dai ba ni ba. Kin gani uwarsu musamman take koya masa tsanata. Don haka zai wahala a samu wanda zai sauke su daga kan koyarwar uwarsu. Amma kin ga idan wata ya aura, wataƙila su ba ta dama ta zauna da su. Haka ne Shatu. Amma fa gaskiya duk bayanan nan naki babu wanda zai fahimce ki. Dan ni ina jin ko Hajiya ma ba za ta saurare ki ba. Ina ga gara ki yi haƙuri ki koma. In ya so a zauna da Yusufan a tsawatar wa yarinya, wataƙila ki ga abin ya zo da sauƙi. Ta share ƙwalla sannan ta ce, wallahi Anti Uwani ba zai tsawatar mata ba. Kuma ko ya tsawatar mata babu abin da za ta fasa. Tunda yaran sun saba ba sa jin maganarsa. Ba zan iya rayuwa da wannan yarinya ba wallahi. Dan idan ta kashe ni, na marayan yaran ta cuta. Shi ubanta wata zai auro su ci gaba da rayuwarsu. Idan kuma bata kashe ni ba, to idan ta ƙure ni na ce zan ɗauki mataki akan ta wallahi kowa ba zai ji daɗi ba. Tunda ai duk muguntarsu ni ma na iya, Allah ne yake katange ni. Saka yi shiru na ɗan lokaci, abin ya sha kan Anti Uwani, sai dai ta san babu wanda zai fahimce su. Ita ta san irin waɗannan yaran, dan ta zauna da su. Dan ɗaya har bayan an yi mata aure ma, haka ta dinga zuwa cikin gida tana haddasa mata fitina. A ƙarshe sai da ubanta ya saki Anti Uwani akan laifin da ba nata ba. Ta muskuta ta ce, To yanzu ya za a yi Aisha?" Su babu su yi magana. Idan ya ɗauke Yusra da Nana, ba ni da matsala da sauran yaransa. Ko ɗan shege ya bani kuma zan iya riƙe masa da amana. Amma idan dai aka ce sai na zauna da Yusra, to gaskiya na haƙura da aurensa. A'a, abin ma ba zai kai ga haka ba, insha Allah. Amma dai ina kokwanton yiwuwar abin da kike so. Domin fa su maza gani suke kamar tunda suka aure ki, to ko me suka rakito dole ne ki zauna da shi. Iyayen kuma goya masa baya za su yi. Kuma daga baya idan ta kashe miki auren, a ci gaba da zagin ki. Domin abin da za su yi sai dai su yi. Don wallahi Anti Uwani idan aka ce sai na zauna da yarinyar nan, za ku neme ni ku rasa, ba za ku sake gani na ba. Ta ɓata rai tana harara Aisha, ta ce, ba na son rashin hankali. Kada na sake jin wannan zancen, kin ji na gaya miki. Ki ci gaba da addu'a, insha Allahu za a samu maslaha. Suka yi shiru na ɗan lokaci kowa da abin da yake tunani. Jima kaɗan Anti Uwani ta tashi ta fice, ta koma ɗakin Hajiya. Yayin da ta tarar da Farha ta yi bacci, yayin da Hajiyan take zaune akan dadduma inda ta idar da sallar shafa'i da wuturi. Nan ta zauna ta ba Hajiya labarin abin da Aishan ta gaya mata. Cike da mamaki da takaici Hajiya ta ce, kin ji ko uwa ne? Na gaya miki yarinya nan fa ba ta da hankali har yanzu. Ya za a kina matsayin matar mutum kuma ki ce yaransa marayu sai kin zaɓi wanda za ki riƙe masa? To yaya ai ta yi mutunci ma. Tunda ita nata marayun ko ɗaya bai zaɓa ba, balle ya taya ta riƙon su. Ta harare ta. Kin ga uwa niki daina tunzura yarinyar nan fa. Ke da baki taɓa haihuwar ba kin zauna da 'ya'yan kishiyoyi kala-kala ba? Me ya kashe ki? Duk sharrin su ba haka suka haƙura suka bar ki ba? Ta kawar da kai. Na haƙura na ba su dai yaya, bayan sun sa ubansu ya kore ni.
Kuma zama da su ɗin ai rayuwa ce wadda na gidan yari ma ya fi ka ‘yanci. Kuma ko maƙiyina bana fatan irin wannan rayuwar, yaya. Suka yi shiru na wani lokaci. Hajiya ba ta son ta tuna anti uwa na tata rayuwa, don ta san tabbas ta sha wahala a hannun yaran kishiyoyi. Don ita Allah bai taɓa ba ta haihuwa ba. Kuma sai Allah ya haɗa ta da mijin da ya dinga auren mata suna haifa masa yara yana sakin su. Kusan duka yaran ita take riƙe su. Duk wata fitinarsa haka zai mutsitsike ido ya ce ita ce bata san ciwon yara ba, don bata haifa ba. Haka ta yi wannan rayuwar, kuma daga ƙarshe sake ta akan laifin da ba nata ba. Sai daga baya kafin rasuwarsa ya dinga ƙoƙarin mayar da aurenta, ita kuma a lokacin ko sauraron sa ba ta yi. Anti Uwani ta ce idan gari ya waye, zan gaya Abubakar ya sanar da bafansu. Ai ta yi mutunci ma, tunda ba duka yaran ta ce ba za ta riƙe ba. Tunda na buɗe ido nake zuwa Islamiyya, har yau ban daina zuwa ba. Kuma ban taɓa ji a cikin karatu an karanta aya ko hadisin da ya ce dole idan kina auren mutum ki riƙe masa yaran da baki haifa masa ba. Hasali ma har aka gama bayanin masu riƙo, babu matar uba a ciki. To na me za a ce sai ta yi? Idan yana son ta riƙe masa su, kuma ai matarsa ce, sai ya amfani da dabara ya lallaɓa ta, ba ya nuna mata isa ba. Kuma idan sun sabota Aishan, ai yaranta suka cuta da mu da muka haife ta. Tunda shi ubansa aure zai ƙara ya ci gaba da rayuwarsa. Cikin sanyin jiki Hajiya ta dafa hannun Anti Uwani ta ce haka ne. Bari dai gari ya waye baffan ya zo. Idan aka bi abin a hankali ai za a samu mafita insha Allah. Jimawa kaɗan Anti Uwani ta yi mata sai da safe ta tashi ta koma ɗaki. Dukansu zuciyoyinsu babu daɗi. Ita Hajiya ba don sa ranta ta tuna Anti Uwani ta rayuwar auren ba, wadda take cike da jarabawa kala-kala ga rashin haihuwa. Ita kuma Anti Uwani abubuwan da suka faru da ita suna dawo mata, tana tunanin babu yadda ma za a yi ta bari Aisha ta shiga irin rayuwar da ta yi a baya. Haka suka kwanta bacci kowa da abin da yake ransa. Rayuwar auren Anti Uwani ce gaba ɗaya ta dinga dawo mata. Abubuwan da ta ce ba za ta sake tana da su ba, balle su sa mata damuwa, amma yau sun hana ta bacci. Shekara kusan 30 ta yi a gidan miji, amma iya shekara farko ce kawai za ta ce ta yi ta a nutse. Tunda ta shekara ba ta haihu ba, dangin miji suka fara takura mata. Dan baya biye masa har shi ma ya fara damuwa. Kuma babu wanda ya taɓa cewa ta je asibiti, sai dai a ta bata tsimi tana shanyewa. Haka ta yi ta shan rubutu da tsimi, wani daga gidansu, wani kuma daga wajen dangin mijin. Ga ƙuruciya a tare da ita don bata fi shekara 15 ba a lokacin. Shekara ta 3 a gidansa ya ƙara aure. Yarinyar kuwa tana tarewa ta samu ciki. Haka aka mayar da Anti Uwa nan kamar mai aikin gida. Kwashe amai, wanki, girki, duk ita ce. Idan kuma dare mai gida ya ce wajen amarya zai kwana, kada wani abin ya same ta. A haka cikin damuwa da hantara suka ci gaba da zama da amaryan nan har ta haifa masa yara 5, duka mata. Daga baya ya sake ta ya ƙwace yaransa. Tunda dama ko da uwar tasu tana nan, duk wata hidima ta gidan Anti Uwa ce take yi. Bayan ita ya auro wadda ita ma tana shigowa, ta haifa masa yara 2 maza. Haka Anti Uwani ta ci gaba da bauta mata, saboda da zarar ta ƙi yin wani abin, sai mai gidan ya ce tana baƙin ciki saboda ita Allah bai bata haihuwa ba. Daga ƙarshe tana tsakar gida tana hura wuta za ta ɗora abinci, yayin da amaryar gidan take janyo mai gidan ruwan wanka a rijiyar tsakar gidan. Ƙaramin yaron gidan mai shekara kamar 7 ya yi tsokana ya shigo gidan da gudu. Ba su yi aune ba sai ji suka yi ya faɗa rijiyar nan. Nan take uwarsa ta ce Uwani tana kallo ya faɗa rijiyar ba ta riƙe shi ba. Shi kuma mai gidan ya ce idan yaron ya mutu, to ya saki Uwani saki 3. Da kyar aka ɗauko gawar yaron daga rijiya, inda a nan take mai gidan ya kora Uwani gida. Bayan wannan kuma ta auri wani mutum, wanda shi kuma lafiya suka zauna, dan shi bai haɗa ta da iyalansa ba, dan suna gari daban-daban ne ma. Shekara ta 9 da aurensa, Allah ya karɓi rayuwarsa. A nan wancan ya dawo cikin zawarawa, ita kuma ta ce gaba ɗaya ma ta gama aure a duniya, tunda ko babu komai a lokacin ta tsufa. Da kyar bacci ya kwashe ta, tana tana rayuwarta ta baya kamar mai kallon fim. Bai san tsawon lokacin da ya ɗauka a zaune akan dainin ɗin ba. Gajiya kawai da zaman ya tashi jikinsa babu ƙwari ya hau sama. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce. Yana shiga zauna a gefen gado ya dafe kansa da hannuwansa. Motsin da ya jiyo daga gefen gadon ne ya janyo hankalinsa. Ya sauke hannayensa ya kalli ɓangaren da ya jiyo motsin. Rukayya ce a takura a ƙasa daga gefen gadon, ta haɗa kai da gwiwa. Sai a lokacin ya tuna ashe ya ce ta zo ta jira shi a ɗaki. Rukayya, ya kira sunanta. Ba tare da ta ɗago kai ba ta dube shi, ta amsa a gajarce. Ta so ki zo nan. Ta taso tana goge fuskarta wadda ta yi ja gaba ɗaya saboda kuka. Duk da zuwa yanzu babu hawaye a fuskarta. Ta zagayo ta dawo gabansa ta tsuguna tana kallon ƙasa. Ya ƙare mata kallo na ɗan lokaci cikin damuwa. Ya miƙa hannuwansa ya kamo nata hannun wanda suke ajiye a kan gwiwarta. Ya riƙe tafukan hannayen nata a cikin nasa.
Ya sake kiran sunanta. Ta amsa a gajarce tare da ɗaga ido ta kalle shi, ta mai da idon ta ƙasa. Me ya haɗa ki da yayarki? Me yasa kuke faɗa haka? Kafin ta amsa ya ci gaba. Kin san bana son ƙarya, don haka gaskiya zaki gaya min. Cikin sanyin murya tana ƙoƙarin danne hawayen da yake shirin ƙwace mata. Ta ce cewa ta ba na son momi. Ba kya son momi? Yusran ce ta ce haka? Kai kawai ta ɗaga masa alamar e. To me yasa za ta ce ba kya son momi? Saboda za mu je gidan Anta Aisha ni da Ummi. Ya saki hannun nata yana jinjina kai. Ya ce ban gane ba, yi min bayani sosai. Me ya haɗa ku faɗa? Me yasa dan zaki je gidan Anta Aisha za ta ce wai ba kya son momi? Suka yi shiru na ɗan lokaci. Shi yana sauraron ta, yayin da ita kuma take tunanin yadda za ta yi masa bayani ba tare da ta faɗi laifin momi ba. To kun gani ko? Kun ga wannan kaɗan daga cikin irin sharrin abin da mutum ya aikata kenan mara kyau. Yanzu dai uwar Sadiku ta bar baya da ƙura. Kun gani tun ba a je ko ina ba a tsakanin ‘ya'yanta ga irin abin da yake faruwa. Kuma a hankali a hankali a zo dalili ya dinga zaƙulo mugayen abubuwan da ta aikata. Tana can a kwance ana ƙwanƙwasa mata, ana tashinta, ana nuna mata irin badakalar da ta bari. To haka zalika fa ma da na alkhairi tai, haka Rahama abin zai ta riskata. Da kaɗan kaɗan dai Abba zai gane, kuma idan ya sakacin da ya rasa Aisha, ya jawa kansa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.